Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ƙwace filaye mallakin tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari da kakakin majalisar wakilai mai ci Tajudeen Abbas da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Aka kuma ƙwacen ya shafi wasu mashahuran mutane da kamfanoni 759 da ke yankin Maitama na biyu na birnin tarayya Abuja saboda rashin biyan kuɗin takardun mallakar filayen. Hakan dai na kunshe ne a cikin sanarwar da hukumar kula da birnin tarayya ta fitar, kuma mashawarcin ministan Abuja na musamman Lere Olayinka ya raba manema labarai. A wata sanarwa ta daban, ministan ya kuma yi barazanar ƙwace ƙarin filaye mallakin fitattun 'yan Najeriya saboda bashin kuɗaɗen takardun mallakar filayen da ake bin su, matuƙar suka kasa biya a cikin makonni 2. Ƙwace filayen da ministan ke yi na zuwa ne watanni bayan da ya yi ta roƙon mazauna birnin tarayyar, musamman ma waɗanda ke zaune a manyan unguwannin birnin, da su biya bashin kuɗaɗen da hukumar kula da birnin ke bin su ko kuma su fuskanci yiwuwar ƙwace filayen nasu. A nan kuma, jam'iyyar PDP ta ga beken daftarin kasafin kuɗin 2025 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar, inda ta bayyana shi da wanda ba za a iya aiwatarwa ba kuma mai yawan rufa-rufa da rashin gaskiya a cikinsa. A sanarwar da ya fitar a jiya Laraba, sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya ce babu lissafin talaka a cikin kasafin, inda ya yi gargaɗin cewar aiwatar da shi zai ƙara taɓarɓara matsalolin tsaro da fatara da halin rashin tabbas a faɗin Najeriya. Tinubu ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin 2025 na naira tiriliyan 49.7 a gaban zaman haɗin gwiwar majalisun tarayya, inda ya ware wa fannonin tsaro naira tiriliyan 4.99, sai ayyukan raya ƙasa da za su ci naira tiriliyan 4.06, da fannin kiwon lafiya da aka ware wa naira tiriliyan 2.48, sai kuma fannin ilimi da zai ci naira tiriliyan 3.5. Sai dai jam'iyyar adawar ta soki gabatar da kasafin kuɗin, inda ta yi zargin cewar an cika shi da alƙaluman tattalin arziki da ba a tantance su ba da alƙawuran yaƙin neman zaɓen da babu komai a cikinsu. PDP ta soki gwamnatin Tinubu da gaza zuba jarin a zo a gani a mahimman fannoni irin su aikin gona da lantarki da man fetur da kuma ƙanana da matsakaitan masana'antu. A nan kuma, tun bayan da aka samu saɓani tsakanin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Sanata Ibrahim Lamido, lamari ya zafafa inda kowannensu ya ware tare da magoya bayansa. Duk da kasancewarsu a jam'iyya ɗaya ta APC, adawa ta yi tsanani a tsakanin jagororin biyu. Wasu magoya bayan Sanata Lamido suna ganin matakan da yake ɗauka suna da kyau, tare da fatan cewa zai samu nasara. Honorable Buhari Sheikh Sidi Attahir ya ce Lamido yana ƙoƙarin cika alƙawuransa ga al'umma kuma hakan zai ja masa nasara daga Allah. Ya ba da misali da lokacin da Wamakko ya ci zaɓen gwamna duk da rashin goyon bayan manyan jam'iyyar a lokacin. A ɗaya ɓangaren, wasu masu sharhi na ganin Sanata Lamido na ƙoƙarin barin jam'iyyar APC ne, shi yasa yake rikici da jagororinta. Sun ce ba zai yiwu ba a ce uwar jam'iyya ta ƙasa ta ɗauki Lamido wanda ke son neman takardar gwamna, ta bar gwamna mai ci da ministoci biyu a gefe. A ƙarshen makon da ya gabata, Sanata Lamido ya haɗu da Alhaji Sa'idu Umar Ubandoma, ɗan takarar gwamnan PDP, wato ɗan takarar gwamnan PDP a zaɓen 2023, a wajen ɗaurin aure. To, daga siyasar Sokoto sai ta Kano, inda shugaban majalisar dokoki ta Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, ya sanar a ranar Talata cewa 'yan majalisar sun amince da sunaye da gwamna ya tura musu domin tattaunawa a zamansu. Daga baya ya sake aiki ƙara sunan Nura Iro Ma'aji, wanda majalisar ta ƙara, sannan ta tabbatar da su. Daga cikin waɗanda aka tabbatar ɗin akwai Shehu Wada Sagagi, tsohon shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, wanda aka cire daga kan mukaminsa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sauran sun haɗa da Abdulkadir Abdulsalam.
AA Zaura da Gaddafi Sani Shehu da Ibrahim Waiya da Dr. Wato Abdulkadir Abdulsalam da Gaddafi Sani Shehu da Ibrahim Waiya da Dr. Dahiru Hashim Muhammad da Dr. Ismaila Aliyu Ɗanmaraya. Wannan mataki zai baiwa Gwamna Abba Kabir Yusuf damar kammala kafa majalisar zartaswarsa. Sabbin kwamishinonin ana sa ran za su taimaka wajen aiwatar da manufofin gwamnan domin inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake ƙarfafa ayyukan rundunar sojinta bayan da ta samo jirage marasa matuƙa guda 43 ƙirar Bayraktar TB2 domin yin amfani da su a ayyukan wanzar da zaman lafiya a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Kwamandan rundunar sojin Najeriya mai kula da harkar sararin samaniya, Brigadier General UG Ogeleka, shine ya bayyana hakan a Abuja. Da yake jawabi a Abuja a yayin bikin karrama dakaru 46 da suka samu horo akan sarrafawa da gyara jirage marasa matuƙa, Brigadier UG Ogeleka ya ce manufar aikin mai lakanin Project Guardian ita ce ƙarfafa ayyukan rundunar akan masu tada ƙayar baya da dukkanin ƙalubalen tsaro a yankin. Janar Ogeleka ya ƙara da cewa tsakanin watan Mayu da Satumbar 2022 wata tawagar manyan hafsoshin sojan Najeriya 35 da ƙanana 11 daga sashen kula da tuƙa jiragen saman yaƙi ta samu horo na musamman a ƙasar Turkiyya akan sarrafawa da gyaran jirage marasa matuƙa ƙirar Bayraktar TB2. Ya ci gaba cewa tawagar da ta samu horon ta haɗa da matukan jiragen sama daban-daban da masu tsara kai farmaki da masu kula da na'urorin jirgin sama da injiniyoyi da masu taimaka musu. A nan kuma wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar ya nuna cewar an sace wayoyin salula sama da miliyan 25 daga watan Maris ɗin 2023 zuwa Afrilun 2024. Rahoton ya kuma nuna cewa sama da mutum miliyan 17 ne suka rasa wayoyinsu a tsakanin wannan lokaci. Wannan na nufin cewa a cikin duk wayoyi 10 da mutane ke amfani da su, an sace guda bakwai a shekarar. NBS ta kuma ce an fi samun satar wayoyi a gidaje da wuraren taruwar jama'a, kuma kaso 11.7 ne kacal na waɗanda aka yi wa satar suka kai wa 'yan sanda rahoto, sa'an nan suke kuma samun taimako. Rahoton ya kuma bayyana cewa ƙasa da kaso 10 na laifin satar wayoyin ne suke kaiwa gaban 'yan sanda saboda dalilai daban-daban. A matakin 'yan ƙasa kuwa, kaso 21.4 na 'yan Najeriya ne suka ce an aikata musu laifin da ya saɓa wa doka. Kuma satar waya na daga cikin manyan laifuffukan, inda yake da kaso 13.8, in ji wannan rahoto. To a nan kuma an yi asarar rayuka da dama a turmutsutsun da ya faru a yayin wani bikin kalankuwa a Badun, babban birnin jihar Oyo. Duk da cewa ba a kai ga tantance adadin mutanen da al'amarin ya shafa ba, wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta ya nuna yaran da turmutsutsun ya ritsa da su a shiyar Bashorun na birnin Badun a jiya Laraba. Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya tabbatar da afkuwar lamarin a sanarwar da ya fitar sa'o'i bayan afkuwar mummunan hatsarin. Ya bayyana lamarin da ranar takaici ga gwamnatin jihar Oyo, sa'an nan ya jajanta wa iyayen da suka rasa 'ya'yansu. A cewar Makinde, hukumomin tsaro sun kama waɗanda suka shirya kalankuwar, kuma jihar za ta tabbatar sun fuskanci shari'a. Ta nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa matatar Dangote ta rage farashin litar fetur ɗinta zuwa naira 899 da kwabo 50. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke.
Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda matatar man Dangote ta ce ta rage farashin litar fetur ɗinta zuwa naira 899 da kwabo 50 domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya gabanin lokacin hutun bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun matatar Anthony Chiejina ya ce an tsara rage farashin ne domin sauƙaƙa farashin sufuri a lokacin bukukuwan. Haka kuma matatar ta ce masu amfani da fetur ɗin na iya sayen ƙarin lita ɗaya ta man a matsayin bashi akan duk litar da suka saya da kuɗi. A watan Nuwamban da ya gabata, matatar mai zaman kanta ta rage litar fetur ɗinta zuwa naira 970 domin rage farashin sufuri a wannan lokaci na hutu. Matatar Dangote na gabatar da rangwame akan fetur ɗin da take tacewa. Daga yau za a riƙa samun litar manmu a kan naira 899 da kwabo 50 a sashen lodin manyan motocinmu ko kuma na SPM. Majalisar Dokokin Najeriya ta tsawaita wa'adin aiwatar da kasafin kuɗin 2024 da watanni 6, kamar yadda shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio ya bayyana a jiya Laraba a yayin gabatar da kasafin kuɗin 2025 da Shugaba Bola Tinubu ya yi. Za mu doge a kan tafarkin kishin ƙasa da hidimta mata, a cewar Akpabio a gaban zaman haɗin gwiwa tsakanin Majalisar Dattawa da ta Wakilai. Masu girma 'yan majalisa, mun ga irin ƙwazon da aka nuna wajen aiwatar da kasafin kuɗin 2024. Duba da wannan gagarumar nasara, mun duba dacewar mu tsawaita wa'adin aiwatar da kasafin kuɗin 2022 zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2025. Nan gaba kaɗan za a gabatar muku da dokar da ta ba da damar tsawaita wa'adin domin ku amince da ita, a cewar Akpabio. Adadin kasafin Tinubu na 2025 na naira tiriliyan 47.9 ya ɗara na 2024 da naira tiriliyan 20. A watan Disambar 2023, Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin 2024 na naira tiriliyan 27.5, wanda ya kasance kasafinsa na farko ga Majalisar Dokokin Najeriya. A wannan watan kuma Majalisar Dattawa ta wato a wannan watan Majalisar Dattawan ta ƙara yawan kasafin da naira tiriliyan 1.2 tare da amincewa da naira tiriliyan 28.7 a matsayin kasafin kuɗin 2024. Daga fannin labaran ƙetare kuma, rahotanni sun ce mayaƙan RSF na Sudan sun kashe mutane 10 a wani hari da suka kai garin Alfashir a arewacin Darfur, lamarin da ya kai jimlar mutanen da mayaƙan suka kashe zuwa 70 a cikin mako guda. Hukumomi a Alfashir sun ce bayan mutane 10 da mayaƙan RSF suka kashe a harin na ranar 18 ga watan Disamba a wani asibitin Saudiya, akwai kuma wasu mutum 20 da suka jikkata. Sun ce kawo yanzu yawan mutanen da suka mutu a hare-haren RSF ya kai mutum 71, kuma wasu gwammai sun jikkata, in ji hukumomin. A bana dai an kai hare-hare da dama asibitin, lamarin da ya janyo asara mai yawa. Ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam sun daɗe suna zargin RSF da yin lugudan wuta a kan mazaunin fararen hula a Alfashir a ƙoƙarin su na ƙwace iko da yankin. Ƙungiyar dai ta musanta wannan zargi. Sojojin Isra'ila sun ce jiragen yakinsu sun kai hare-hare ta sama a ƙasar Yemen. Kakakin rundunar IDF Daniel Hagari ya ce wuraren da aka kai harin wurare ne da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da su wajen gudanar da ayyukan soji. Kafofin yaɗa labarai da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Houthi sun ce an kai hari a kan tashoshin samar da wutar lantarki a Sana'a, babban birnin ƙasar, da kuma wata cibiyar haƙar mai da ke kusa da Hudaida a tekun Bahar Maliya. Sa'o'i kaɗan kafin kai harin, Isra'ila ta daƙile wani makami mai linzami da aka harba daga Yemen ɗin zuwa birnin Ramat Gan.
To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Real Madrid ta lashe kofin nahiyoyi wato FIFA Intercontinental Cup a karawar da suka yi da ƙungiyar Pachuca a daren jiya a birnin Doha. Dan wasan gaba na ƙungiyar Kylian Mbappe shine ya fara jefa mata ƙwallo a minti na 37. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne kuma Rodrygo ya kara ta biyu. Sai Vinicius da ya lashe kyautar gwarzon dan wasan FIFA na wannan shekara ya zira ta uku a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Wannan dai shine karo na farko da aka faro gasar da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta goya mata baya, wacce ake ganin ta maye gurbin gasar zakaru ta nahiyoyi ta duniya da a baya ƙungiyoyi shida ke bugata, kafin sauya fasalinta da hukumar FIFA ta yi, inda a yanzu ƙungiyoyi 32 za su riƙa fafatawa. A shekarun 1960 zuwa 2004 akwai makamanciyar wannan gasa da ake bugawa tsakanin zakarar da ta lashe gasar zakarun Turai da kuma ta kudancin Amurka, inda a wancan lokacin Madrid ta lashe uku. Hakanan wannan ne kofi na biyu da Madrid ɗin ta lashe a wannan kaka, kafin a watan Agus ta lashe kofin UEFA Super Cup a karawar da suka yi da Atalanta, wacce ta lashe kofin Europar. Da wannan nasara dai mai horas da ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya zama mai horas da ƙungiyar da ya fi lashe yawan kofuna, inda a tarihi yake da 15, ciki har da kofin zakarun Turai uku da La Liga biyu da dai sauransu. A nan kuma Atletico Madrid za ta iya ɗaukar aron ɗan wasan gaban Manchester United da ƙasar Ingila Marcus Rashford mai shekaru 27, wanda ke fama da rashin tagomashi a Old Trafford, in ji TBR Football. Ƙungiyoyi a Saudiya ma suna sha'awar Rashford, inda suke ganin shi ne ɗan wasan da zai iya ƙara bunƙasa darajar gasar ƙasar a duniya, in ji jaridar Telegraph. Liverpool za ta haƙura da zawarcin ɗan wasan baya na Bayer Leverkusen da ƙasar Netherlands Jeremy Frimpong mai shekaru 24 idan har Alexander-Arnold ya bar ƙungiyar, saboda kocin Arne Slot zai fi son ɗan wasan baya na gefen dama wanda ya fi kyau a tsaron baya, kuma yana ganin Frimpong bai dace da hakan ba, in ji Florian da Sky ta ƙasar Germany. Liverpool ta yi wa ɗan wasan baya na ƙasar Ingila Trent Alexander-Arnold mai shekaru 26 tayin sabon kwantiragi, amma Real Madrid za ta ƙara ƙaimi wajen neman ɗaukar ɗan wasan a cinikin kyauta a bazara mai zuwa, inda take shirin ganawa da shi a watan Janairu, in ji Caught Offside. Manchester City na zawarcin ɗan wasan bayan Crystal Palace da ƙasar Ingila Marc Guehi mai shekaru 24 a matsayin wani ɓangare na garambawul ɗin da za ta yi a jerin 'yan wasan bayanta, in ji Football Insider. Arsenal na nazarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea da ƙasar Ingila Kiernan Dewsbury-Hall mai shekaru 26 a watan Janairu, in ji Caught Offside, wacce da ita ma muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.